Kashi alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin gagarumi da kuma irin kyakkyawan nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yau da safe gurin kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato mai gidan Bello Turji Kacalla, wadda ya kira da suna Halilu Sububu Buzu, wanda ya sako bidiyo a cikin jiya ya sako bidiyo a ranar Talata akan yana kira su Turji da sauran manyan-manyan miyagun 'yan bindiga. Yake ikirari a cikin wannan bidiyon shine fa mai gidan kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello, wanda idan kuka duba wannan tasha na ƙarƙashin wannan bidiyo, ɗazun mun sako muku bidiyon, inda ɗazun dai bidiyon sai zagaye kafafen sada zumunta wanda ya sako tun a shekaran jiya, amma sai kuma jiya manema labarai suka samu bidiyon. To fa a yau jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe Halilu Buzu. Sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda aka kashe shi da kuma tarin yaransa akalla sama da yaransa 60, da kuma ƙwace makamai da kuma tarin babura. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma irin wannan kyakkyawan nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yankin Zamfara, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Cikin hukuncin Ubangiji da kuma irin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu, sun dai kashe ƙasar kuma ɗan bindigan nan wadda ya kira da suna Halilu Sububu, wato mai gida ga asalin gagararren ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda dai bidiyonsa ya kafafen sada zumunta har yake kira ga manya-manyan kasuwar yan bindiga da a daina kashe fulanika, kuma kazalika yanzu suka fara yaƙi da sojojin ƙasar ta Najeriya. Ko da kuwa sojojin za su kira sojojin Amurka da na Faransa su zo su taya su yaƙi, ba za su taɓa iya kawo ƙarshen su ba. Sai kuma cikin hukuncin Ubangiji a yau da safe jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu daman kashe kasuwar goma ɗan bindigan, wato Halilu Sububu. Ku gafarce mu dai sakamakon kin saka muku bidiyon gawar tasa, saboda dai abin yayi muni ne sosai. Amma idan kuka duba hoton fastan wannan bidiyo, za ku ga hotonsa mun ja masa aro. Bayanai dai sun tabbatar da cewa majiyoyi a jihar Zamfara sun tabbatar da kisan Halilu Buzu, wanda da aka fi sani da Halilu Sububu, wanda shine kasuwar goma ɗan bindigan da ya jima da jami'an tsaron Najeriya ke nema ruwa a jallo. Sojoji dai sun samu nasarar kisan ɗan bindigan ne bayan ɗauki ba daɗi tsakaninsu da wani gungun 'yan bindiga a tsakanin kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci a ƙananan hukumomin Zurmi da kuma Anka. Ɗan jarida a yankin wanda ya tattaro bayanai kan abin da ya faru, wadda ya kira da suna Manufar Girke, shine da ya shaida mana irin yadda lamarin ya faru. Ya ce jami'an tsaron sun samu bayanan sirri da ke nuna cewa kasuwar kuma ɗan bindigan Kacalla Halilu Sububu zai wuce da tawagarsa, yana tafiya ne da rakiyar 'yan bindiga fiye da mutum 60, kuma inda tun magaribar yammacin Alhamis har zuwa asubar wayewan Juma'a. A nan ne kuma aka wannan a nan ne dai jami'an tsaron suka yi wannan ba ta kashi, kuma sojoji suka samu damar kashe shi tare da manyan kwamandojinsa bayan samun nasarar karɓe babura fiye da guda 20 da kuma alburusai da sauran nauyin makamai na tashin hankali, kamar yadda Fura Girken ya bayyana. Har kawo yanzu dai sojojin Najeriya ba su fito sun sako mana bidiyon ba, amma kuma dai ga bidiyon yana yawo irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu. Sai dai kuma har kawo yanzu dai jami'an sojojin ba su fitar da akan cewa ko ga iya adadin sojojin da aka kashe a daidai ba ta kashin ba, amma dai kuma sun bayyana irin wannan gagarumin nasarar da jami'an suka samu. Wani bincike da gidan jaridar mu ta yi ya nuna cewa Halilu Sububu ne ya kisan matukin jirgin nan mara matuki na hukumar farin kaya ta DSS kimanin watanni 2 da suka gabata. To wane ne Halilu Sububu? Dan jarida Manefura Girke wanda ke bibiyar al'amuran 'yan bindiga a yankin jihohin Zamfara da Sokoto ya faɗa mana abubuwa guda 6 akan shi wannan kasuwar goma ɗan bindigan da ya juma yana addabar al'umma. Shi dai Halilu Buzu, ko kuma mu ce Halilu Sububu, ko kuma Kacalla Halilu Tubali, duk dai wa'innan sunan naki sunan kasuwar goma ɗan bindigan ne, ko a ce masa Halilu Buzu ko kuma Halilu Sububu ko kuma Kacalla Halilu Tubali, kowanne dai ana iya kiransa, wanda kuma yake ikirarin shine dai shugaban kasuwar goma ɗan bindigan nan wanda kowa ya sani da Kacalla Turji, wato Bello Turji Kacalla. Kuma kazalika shine madugu ko kuma mu ce shugaban 'yan fashin daji da ke arewa maso yamma baki ɗaya da ke kisa da kuma satar jama'a. Halilu ya shahara wurin fataucin makamai, ya ƙware gurin fataucin makamai ga rabawa 'yan ta'adda 'yan uwansa, ya yi ƙaurin suna wajen haƙar ma'adanai kamar gwal da safararsu zuwa ƙasashen waje. Duk dai Halilu ya ƙware a wannan aikin gurin safarar makamai da kuma mayar da mutane tamkar bayi, ya ci gaba da saka su ayyuka suna masa aiki. Haka zalika dai in ba ku manta ba, kwanakin baya sojojin Najeriya suka ayyana shi ɗan ta'addan da suke nema ruwa a jallo. Jami'an tsaron sun ce Halilu Sububu ko kuma Buzu ɗan asalinsa dai ɗan jamhuriyar Nijar ne. Ɗan Jaridan ya ƙara shaidawa mana cewa wannan babban nasara ce ba wai ga jami'an tsaro ba, har ga kowa da kowa. Misali, yanzu girbi za a fara, amma ɓarayin mafi yawancin yaran Halilu sun hana jama'a zuwa gonansu. Kaga kenan yanzu dole ko dai su bar jama'a su je gona, ko kuma su bar yankin baki ɗaya, ko kuma dai su kwashi kashin su. Muna ganin kisan Halilu tamkar an yi jana'izar ta'addanci ne arewa maso yammacin Najeriya, domin shine madugunsu gaba ɗaya, kamar yadda ɗan jaridan Fura Girke ya bayyana kan cewa tabbas Halilu Sububu dai ba ƙaramin kasuwar kuma ɗan bindiga ba ne. Duk wasu safaran miyagun makamai da ake arewacin ƙasar ta Najeriya, kusan dai shine shugaban su, kuma kazalika kusan dai shine dai yake musu safaran irin waɗannan muggan makamai. Don fa tabbas Halilu Sububu ya ƙware matuƙa sosai wurin safaran miyagun makamai a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai bayan kisan kasuwar goma ɗan bindigan wato Halilu Sububu, haka zalika dai a cikin waɗannan shekaru jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumin nasarori wurin kashe wasu manya-manyan kasuwar goma ɗan bindiga waɗanda suka haɗa da Kacalla Ali Kawaje, kasuwar goma ɗan ta'addan nan da ya taɓa harbo jirgin sojojin ƙasar ta Najeriya a jihar Kaduna. Idan ba ku manta ba dai a wancan lokacin inda dai suka harbo jirgin sojojin ƙasar ta Najeriya ɗauke da tarin jami'an tsaron sojojin sama na ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Kaduna. Sai kuma Damina. Damina shi ma dai asalin kasuwar mariƙaƙƙen ɗan bindiga ne wanda dai ya jima yana addaban yankin Ɗan Sadau. Shi ma dai tuni dai ya sheƙa zuwa Barzau, yana can yana kwasan abin da ya shuka. Sai kuma Modi wanda ake ce masa Baleri, wanda dai shine dai ya sace ɗaliban Kaduna, da kuma Dangote da dai sauran wasu kasurguman 'yan ta'adda da duk da jami'an tsaron suka samu nasarar kashewa. A halin da ake ciki da yanzu dai saura kasurguman ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla, shi ma dai jami'an tsaro sun ce suna nan ba da jimawa ba, insha Allahu sai sun kamo shi. Kuma jami'an tsaron rundunar sojin ƙasar ta Najeriya sun ƙara alƙawarta wa 'yan Najeriya akan cewa tabbas za su nuna musu cewa tabbas da gaske suke domin ganin sun kawo ƙarshen duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Turji ya riga da ya tsokano tsuliyan dodo, yanzu ne za su tabbatar da cewa jami'an tsaro sun fara samun oda da kuma kayayyakin aiki da suke buƙata, domin jami'an tsaron Najeriya sun jima suna tutiya akan cewa idan aka ba su oda a cikin kwanaki 2 kacal, to fa tabbas sai sun kawo ƙarshen ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla. Kuma sai kuma gashi katsam ba ka ƙarshen Turji Kacalla ba, sai suka samu nasarar kawo ƙarshen asalin shugaban nasu wato Halilu Sububu. Ya dai bakunta lahira da wayewar yau safiyar Juma'a aka tashi da wannan kyakkyawan labari. Masu sauraro, don Allah zare mu so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ma su ji irin wannan gagarumin nasarori da kuma kyakkyawan nasara da rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin sheƙe wannan kasuwar kuma ɗan ta'addan da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya da haƙar gwalagwalai da kuma safaran muggan makamai a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ga shi dai Bafulatani ne, amma kuma ya ƙware wurin haƙan ma'adanai da kuma safaran muggan makamai da kuma kashe mutane, domin su ma karar kansu da yawancin kasuwar kuma 'yan bindiga mubaya suke masa. Ko da a cikin bidiyon da ya sako shekaran jiya kun dai yadda yake kirari akan cewa Turji kare kansa ma Turjin wato yaron shi ne. To yanzu dai gashi dai Halilu Kacalla Sububu ya sheƙa zuwa barzahu.